An ce ka ce.
A karan farko bayan dawa daga hutun gurfanar da 'ya'yan ƙungiyar sufiyan Boko Haram da gwata ta ce za ta ya juba ta babbar ranar nan. Ma'aikatar shari'a ta fita tana daddale cewa kimanin 'yan Boko Haram 125 ne alƙalai biyar suka yanke musu hukunci a shari'a da ta gudana. Sai dai an ji ministan matasa yana kwankwasa kan matasa Najeriya cewa su dubi jalla. Shugaba Tinubu yana fafutukan tabbatar da garcewa ya magance matsaloli da suke ganin an yi shakulatin ɓangaro a kansu.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban ƙasa Tinubu na tabbatar da duniya cewa masu ingiza mai kan turuwan ganin an yi zanga-zanga a Najeriya ba su da fasfo ɗin ƙetarawa ƙetare, sauraka ba 'yan Najeriya ne na dindindin ba. Shi ɗaya daga cikin wanda suka yi ƙoƙarin taka takarar shugaban ƙasa Najeriya gaya wa Tinubu yake idan ma dai akwai wanda ya ja wannan zanga-zanga to Tinubu ne. Yayin da aka ji tunanin da 'yan sandan Najeriya na cewa a Abuja kawai 'yan sanda 4,200 za ta zube su kewaye Abuja. Ita kuwa ƙungiyar ƙwadago ta TUC gaya wa rundunar 'yan sandan take cewa wajibi ma a samar da jami'an 'yan sanda waɗanda za su yi rakiya ga masu zanga-zangar dan ganin ba a zunguro zingiriri ba.
A ci gaba da fantsaman ƙungiyoyin addinai da ke ci gaba da kire-kire ga matasa cewa su dubi jalla su janye zanga-zanga da za su fara daga 1 ga wata Agusta. Ƙungiyar Kiristoci tare kasa na ita ma dai ta bi sau da take faɗi wa matasa cewa su taka sannan su janye wannan maganar zanga-zanga. Har ma an ji tuni shugaba Tinubu ya baiwa mai ban shugaban ƙasa shawara harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu umarni cewa ya yi dukkanin maiwa wurin tabbatar da garcewa an daƙile zanga-zangar da ba zai fara da tattalin arzikin Najeriya ɗa mai ido ba.
A daidai lokacin da gwamnatin tare Najeriya ke ci gaba da dagewa cewa za ta sauke sanwar sabon salon sese ta yadda ake sace kuɗin Najeriya don tabbatar da an tattare masu tatike kuɗin Najeriya. Ita masu kilan tare Najeriya cewa take ita kanta hukumar ta tara a taran tattaro masu tace kuɗin Najeriya EFCC tana da murɗa-murɗa. A saboda haka ta ba da kwanaki 4 ga shugaban hukumar ya zai daddale bayanai domin ta ga yana nuku-nuku. A gefe guda kuma daga karen da Dangote a kan shigo da mai Najeriya ne ya fita da wasu alƙalman da ake ganin akwai buƙatar tunkuɗa tambayoyi.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana. Wanda ni Alisa Mbego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3399 tintin. Maganar kai kawo na kayya kayan ƙungiyoyin da suke ganin cewa dolen dole su baje kolin shawarwari wa matasa da suka tuburi. Cewa dolen dole sai sun yi zanga-zanga cewa su mai da wukafa dukkanin matsaloli da suke takulkudin tattarowa. Shugaba Tinubu ya riga ya tarki waɗannan matsaloli kuma a ke wurin gani ya magance su. Na baya bayan nan Afenifere ta kabilar Yarbawa ce dai aka hange ta, ita ma dai ta bi sahun ƙungiyoyin da ke kira-kira ga matasan nan cewa su duba jalla su janye maganar zanga-zanga nan, domin dai akwai waɗanda za su fake da zanga-zanga kuma su nemi tada tashin tashina a Najeriya. Da cewa mai magana da yawon Afeniferen Jare Ajayi, gaskiya ce doka ta bai wa ɗan Najeriya dama ya fita yi zanga-zanga kuma ba a isa hana shi ba. Amma dai abin da zanga-zanga za ta haifar a ƙarshen ƙarshe ne ba a muradi, shi sanya ake bai wa matasa haƙuri. Sai dai duk ana wannan da alamu matasa a yankin arewa ta tsakiya sun ji wannan kira-kira, domin dai ƙungiyar matasa aikin arewa ta tsakiyan sun bula suna tabbatar da cewa sun janye kansu daga shiga wannan zanga-zanga, domin dai sun fahimci cewa wannan zanga-zanga fa ba zai faɗaɗa mai ido ba. Joseph Mai Wadan da ke shugabantar gamayyar ƙungiyoyin matasa arewa ta tsakiyan ya ce ba za su shiga wannan zanga-zanga ba, kuma suna da alƙalman matasa 60,000 da suka ce za su shiga wannan zanga-zanga da za a fafata. Ita ma dai ƙungiyar ɗalibai a tare ƙasa nan ta tana ba da sanarwar cewa ta janye kanta daga shiga zanga-zangar.
Da ta dai ya kamata gwamnati shugaba Tinubu ta yi fafutukan magance matsaloli da matasa suka ɗaga. Madaman ba ya kafa to ba za a magance dukkanin burga da madai fafutukan matasa na tabbatar da ganin cewa an yi masa adalci ba. A game da maganar yadda aka kutsa jami'o'i cikin sahun farko a maganar biyan kuɗin wutar lantarki da aka fi sani da Band A kuwa, Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya ce dai tabbatar na tabbatar da cewa da yawan jami'o'in na fa suna fama da yadda za su tafi da kansu ne. A daka bai kamaci a je a ƙuga su a sahun farko a kuma ƙaƙaba musu kuɗaɗen da ba za su iya biya ba, a ce dole dole su biya. Da wannan ne Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya ta ce za ta ɗauki matsayin da dole dole masu rarraba wutar lantarki nan za su janye jami'o'in daga Band A ɗin, domin dai kuɗaɗe ne jibge da ake son su biya, kuma ba su da kuɗin da su iya biya irin waɗannan kuɗaɗe da ake neman su bada. Shi kuwa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawallen Maradun shi ma dai ya bi sahun jami'an gwamnatin da ke kira-kira wa matasa cewa su dubi jalla su janye zanga-zangar nan, domin zanga-zangar dai ba zai faɗa mai ido ba, fafutuka ake da magance matsalolin da matasa ke ɗaga kara a kansu. Kuma shi ne gwamnatin shugaba Tinubu take na magance waɗannan matsaloli da daka matasan su ɗan tsahirta. Minista Bello Matawalle ma dai ya ce kamata ya yi matasan nan su yi gungu, su yi jagorancin da za a zauna a tattauna, a goga gemu da gemu, a fitar da hanyoyi na maslahar da zai kai ga ƙarshen kace an janye wannan zanga-zanga, domin dai ba muradin zanga-zanga gwamnati take ba, domin dai ta san abin da zai haifar.
To sai dai kuma a gefe guda, Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta amince da ba da kashi 50 cikin 100 na albashinta domin tabbatar da an tausasa tagayyar da 'yan Najeriya suka yi ce. Ta bulla ta bakin mataimakin mai magana da yawun majalisar Philip Abese tana baje bayanin bayyana wa duniya cewa gaske fa ta riga ta amince da kashi 50 cikin 100 na albashinta ba gudu ba ja da baya. Kuma za ta kokarta wajen kwakulo wannan kuɗaɗe da sauran ɗaukin da za a taimaka wa talakawan da ake ganin sun tagayyara a wannan ƙasa.
Ɗan Najeriya da hango majalisar wakalawan Najeriya wanda suka yi alkawarin ba da kaso 50 na albashinsu a tattara domin rage yunwa da Najeriya ke fama da ita. Yanzu su bullo suna tabbatar da cewa ba fa ƙarya suke ko labarin shantu ba. Magana ce ta zahiri, kaso 50 na albashin nan za su ba da jaye. Wannan ku ya dame ku, ko da kun ga matasa za su yi zanga-zanga ne ne ne. Ai magana ce ta cewa idan za ku ba da, wa za ku ba? Wani wuri zai je? Domin da albashin ku bai taka kara karya ba, ku ce har da alawi alawi da ake ba ku duka za a tattara ku mika ma talakawan su magance yunwa. To nan ne Najeriya za san cewa kun yi abin gari. Kuma ya kamata a ce ku ce ko da na shekara 2 ne albashi da alawi alawun nan ku yi aikin kyauta. Najeriya su gane cewa kawai aiki kuke kyauta don su kuke. To nan ne dai za a samu sauwa sauwa. 'Yan Najeriya su ci gaba da yi muku godiya, amma ba wannan tsari ba. Domin wanga tsari dai da alamu ba zai haifar da ɗa mai ido ban ji ɗan Najeriya. Kawai dai yunkuri ne na sai da kai da nuna wa Najeriyawa da duniya cewa kuna tausaya musu. Matatan ƙasa kuna ci gaba da kwarfe alawun da ya ninninka albashin sau shurin masaki. Na Najeriya je shugaba Tinubu dai a yi wacce za a yi. Ranar zanga-zanga dai tana ƙara matsowa, kuma matasan nan ƙara tuburewa suke. Magana ce kawai ta yunwa, a kuma dawo da tallafin man nana. Najeriya su samu sauwa-sauwa ƙala ƙun ka jiya. Ku ci gaba da ƙauye ku, babu mai je muku ofan. Kar ka daɗa kar ka rage, in ji ɗan Najeriya.
Da karamar hukumar Sabon Garin shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, biyo bayan kafa kwamitin da zai jagoranci zaɓukan gundumomi na jam'iyyar PDP a karamar hukumar ne ya sanya aka ji wasu daga cikin yan jam'iyyar PDP da ke gidan siyasar Alhaji Yunusa Boy sun shigar da korafi a ofishin jam'iyyar PDP da ke NDA a garin Kaduna. Suna masu a gaskiya a duba tsarin yadda aka fitar da kwamitocin da za su gudanar da zaɓuɓɓukan da suke ganin 'yan ɓangare guda ne na ɗaya daga cikin wanda suke taka takara. Jim kaɗan bayan mika wannan korafi ne kuma aka jiga jigan wannan tafiya ta jam'iyyar PDP da suka kai wannan korafi, irin su Alhaji Sale Muhammad Dauda Jushi da Honorable Engineer Yusuf Garba Gado na cewa.
Mun zo ofishin hedkwatan jam'iyyar PDP ne na jihar Kaduna, mun gabatar da takardan korafinmu ga shirin zaɓe da ake yi na shugabannin jam'iyyar PDP na gundumomi 11 da ke karamar hukumar Sabon Gari, saboda abin da yake faruwa, ita uwar Iya abin da ta sharɗanta a cikin jadawalin zaɓenta, ta ce duk wani ɗan takara a tabbatar an taɓa ɓangarensa kafin a kafa wasu kwamitoci da suke da alhakin gudanar da wannan zaɓe. Sai muka wayi gari muka ga an mika ikon ragamar gudanar da wannan zaɓe a hannun ɓangare ɗaya, kuma ɓangaren nan duk jagororin tafiyan ɗaya ɗan takarar ne da muke takara tare da shi, su ne suka yi zoning kuma su ne malaman zaɓe. Don haka muke ƙalubalantar wannan abun akan ba mu yarda da shi ba. Muna kira ga shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Mr. Felix Hassan Hyat, da sauran shugabanni na jiha, da shi uba kuma sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP na tarayyar Najeriya, Sanata Dr. Ahmed Mohamed Makarfi, da Sanata Barista Ibrahim Khalid Mustapha Soba, da Right Honorable Muhammad Sadiq Ango Abdullahi, da su gaggauta tsayawa a duba matsalar da take faruwa a karamar hukumar Sabon Gari tun kafin abin ya lalace. Mu kullun jam'iyya muke kallo, ba muna kallon maslahan wani ba ne. Zaɓe muke so jam'iyyar PDP ta nasara a 2027, ba wai a zo a zuba shugabanni na san rai da son zuciya ba. Ba mu so a samu matsala a jam'iyyar PDP a karamar hukumar Sabon.
Kukan da kuka kawo, kaddara bai karɓu ba, wani mataki za ku ɗauka?
Eh to, wannan wani abu ne daban. Mun sani, muna da ƙoshin imanin wannan kuka da muka kawo, manyan nan matsalar nan sun san akwai ta, kuma muna da kyakkyawan yaƙinin za su tsaya za su duba. Amma in ba su duba ba, duk abin da za mu yi mun yi, ya rage mu al'ummar karamar hukumar Sabon Gari ne, 'ya'yan jam'iyyar PDP, da in sun yarda da abin da aka yi musu to, in kuma ba su yarda ba, mu a matsayin mu wanda suka yarda da mu jagororinsu, to mu mun yi iya abin da za mu yi domin mu kare ma jam'iyyar PDP mutuncinta, mu kare ma 'ya'yan jam'iyyar PDP karamar hukumar Sabon Gari mutuncinsu.
To, abin da ya kawo mu wajen jam'iyya na jiha, mun kawo takardun koke ne wurin shi party chairman. Dama a wajen jam'iyya akwai ka'ida wanda ta sa ta fidda kwamitoci wanda su ne ke da alhakin wannan zaɓen da za a yi na Congress. To kuma akwai shi chairman na State Congress Committee wanda aka turo daga Abuja, shi ma mun kawo koke mun bashi. Sannan akwai kuma Zonal Congress Committee na Kaduna State, shi ma mun bashi wannan koke. Sannan kuma akwai Local Government Chairman Congress Committee na Sabon Gari Local Government, shi ma mun bashi wannan koke. Sannan akwai chairman na Ward Congress Committee na local government na ward, shi ma mun bashi wannan koke. Sannan kuma saboda mu mutane ne masu bin doka da oda, wanda duk abin da ya zo akan tsarin da national shirya na ƙasa da kundin tsarin mulkin na ƙasa shirya, shi muke bi, ba mai abin da ba shi ba ne. To shi yasa muka tura mu INEC, state INEC na muka ba su ma wannan koken, kuma muka kai hukumar DSS saboda san cewa mu masu bin doka da oda ne. To wannan koken muka kawo a nan jihar Kaduna.
Wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP karamar hukumar Sabon Gari masu goya baya ga ɗan takara na shugabancin jam'iyyar, Alhaji Yunusa Boy kenan. Lokacin da suka taso suna masu tabbatar da duniya cewa a gaskiya akwai matsala game da kafa kwamitin da aka yi na zaɓo shugaban jam'iyyar PDP a gundumomi 11 karamar hukumar Sabon Gari, da suka ce akwai cuwa-cuwa da camamar da yasa suka kawo ƙara da ƙorafi a jam'iyyar PDP ta jihar Kaduna don ganin an gaggauta ɗaukan mataki.
To sai dai a ci gaba da fafutukan tabbatar da an gurfana da 'yan ta'addan Boko Haram da aka damke a Najeriya da gota ce za ta yi marmaza wurin yanke shari'unsu na dai alkalma kina da cewa a Juma'atu babbar ranar nan an fara yanke irin wannan shari'ar da aka ɗebo 'yan ƙungiyar Boko Haram mutum 125 da aka go mai magana da yawun ministan shari'a Kamardin Ogundele yana tabbatar da cewa dai an saurari 'yan ta'adda guda 125 da suka haɗa da waɗanda suke ɗaukan ɗawainiya da wuya 'yan ta'addan, an kuma zauna da su ƙarƙashin alƙalai guda biyar ƙarƙashin jagorancin mashari'a Binta Nyako. Sauran alƙalai saɗa da Jos Abdulmalik, Emeka Nwite, Obiora Egwuatu, Mobolaji Olajuwon. A ƙarshen kashe dai an gurfanar da 'yan ta'adda guda 85. Salin da aka gurfanar da mutum 25 masu ɗaukan wuya na ta'addanci da a ƙarshen kashe dukkaninsu an yanke musu hukunci. Haka zalikan ministan shari'a ma dai ya ce akwai waɗanda suka kammala zaman su na gidan gyaran hali mutum 400 waɗanda ya zaka za a tattaro su domin ƙara yi musu garan bawul da saisaita musu kwakwale da rayuwa, da a ƙarshen kashe dai za a jefo su cikin al'umma su ci gaba da rayuwa. Sai dai shi a gefe guda minista na matasa a Najeriya da dai ya bule na tabbatarwa da matasan cewa a fadu jalla a yakuri shugaba Tinubu yana fafutuka wurin magance matsalolin da matasan suka tattaro na cewa suna fama da matsi na rayuwa. Ministan na matasa Ayodele Olawande ya ce a matsayin na matashi da ke jagoranta wannan ma'aikata, ina kira da kokon bara ga matasa cewa su mai da wukar su janye maganar yajin aikin nan, domin dai za mu yi fafutukan tabbatar da garcewa mun magance matsalolin Rayuwa da suke ciki yanzu. Ministan matasan ya ce shugaba Tinubu da yana ƙaunar Najeriya kuma yana fatan Najeriya ta fita daga hali da yanayi da take ciki. Shi yasa ake ɗaukan matakan da ake ganin suna da tsauri, amma maganar ba magana ɗan PDP, APC ko wata jam'iyya ba ce. Magana ce ta cewa dole dole sai mun sadaukar da kai ma daman muna buƙatan ci gaba da walwala a Najeriya.
Daga dagar dargar dakumar gwamnatin tare Najeriya game da maganar zuba zanga-zanga kuwa, shugaban ƙasa Tinubu ne aka ya bulle na ga wa duniya cewa masu iza wutar ganin an yi zanga-zanga nan fa mafi akasarin suna da fasfo guda biyu ne na Najeriya da wasu ƙasashe. Saboda haka wasu su ma sun fice daga Najeriya, tattauna suke a yanar gizon. Da Tinubu ya ce in gizo mai kan turuwa kawai ake yi wa matasan tare Najeriya dan ganin an babbake ƙasar a sanadin zanga-zangar. Na cewar Tinubu ya kamata a gaya wa duniya gaskiya, wannan zanga-zanga zunguro zingiriri kawai za a yi. Tuni ma dai fargabar zunguro zingiririn ta sa rundunar 'yan sandan tare Najeriya ta bala tana gaya wa duniya cewa a babban birnin tare Abuja kaɗai 'yan sanda za a kimshe akalla guda 4,200 waɗanda za su tabbatar da sun tattanke duk gurin ake ganin za a samu tankin tankar da za a tada tarzoma. Har ma rundunar 'yan sandan babban birnin tare Abuja na cewa zaratan 'yan sanda ne ko ko ina za a gani a Abuja domin tabbatar da ba a tada kura a ranar wannan zanga-zanga da ake shirin yi a wannan ƙasa ba. Wannan kuma bai hana ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi taka takara ta shugabancin Najeriya cikin jam'iyyar PDP, Dele Momodu, fitowa yana gaya wa duniya cewa ya kamata Tinubun ya gane shi ne ma da ya ji ruwa akan wannan maganar zanga-zanga zingiri a Najeriya ba. Delen da ya daddale bayani a dandalin Twitter a wata wasiƙa da ya rubuta buɗaɗɗiya ga shugaban ƙasa Tinubu, ya gaya wa duniya cewa Tinubu na ji yana gani kawai kawo tsare-tsaren tsananta rayuwa ga 'yan Najeriya. Ya ce in gaya ma gaskiya Tinubu, 'yan Najeriya ba na cikin halin kuncin rayuwa, kuma ka san zanga-zanga wani babi ne na demokradiyya a Najeriya. A saboda haka wajibi a baiwa 'yan Najeriya dama, iyakaci dai a samar da jami'an tsaron da za su tabbatar da ba a tada hayaniya ba. Dele Momodu ya ce yanzu dai abin da ya rage a gyara maganar zanga-zanga shine shugaban ƙasa Tinubu ya seta wannan ƙasa ta hanyar toshe kunnuwan shi ga masu gashi karibai na kusa da fuskantar 'yan Najeriya, musamman ma dai talakawan da aka tagayar. Da Dele ya ce ai Tinubu ka san da kai mun yi zanga-zanga a Najeriya, kuma zanga-zanga ba haramun bace, kawai maganar neman 'yanci ce. Ita ma dai ƙungiyar kwadago ta TUC gaya wa shugaban ƙasa da speta 'yan sanda take cewa tun da dai zanga-zangar nan tana ƙara ƙarfi, to a fito da jami'an tsaro kawai su zagaye masu zanga-zangar domin tabbatar da ba a zunguro zingiriri ba. Ƙungiyar kwadago ta TUC da ke magana ta bakin shugabanta na ƙasa Mr. Festus Osifo ta gaya wa speta 'yan sandan tare Najeriya cewa wajibi dai zanga-zangar da demokradiyya ba ta hana ba a samar da tsarin da za a tabbatar da ba a tada ƙura ba. A saboda haka TUC ta ce kawai 'yan sanda za a saki ko ta ko ina su zagaye masu zanga-zangar domin lura da sa ido da waɗanda za su iya faɗawa cikin 'yan zanga-zanga da za a iya tada ƙura, albaci kada a mai da hannun agogo baya a wannan ƙasa. Tsoron mai da hannun agogo bayan kamar yadda aka gani a ƙasar Sudan kuma ya sa wani ɗan ƙasar Sudan ɗin da ya ga irin abin da ya faru a Sudan ya bulle yana gaya wa duniya cewa su ne ganau na irin tasirin tarwatsa ƙasa da ake samu a zanga-zangar. Da aka ji Malam Muhammad Mustapha Sardaunan Wurno na gaya wa shirin An Ce Kace a garin Kaduna cewa su ganau ne na abin da ya faru a Sudan, saboda haka suna gaya wa 'yan Najeriya dai su yi a hankali.
A lokacin da aka fara zanga-zanga a ƙasar Sudan, akwai manya-manya waɗanda suka ba da shawarori akan wannan ba hanya ce wadda ta dace a bi. Saboda tsadar rayuwar talaka, in an ce mishi in ka yi zanga-zanga za gaba za ka samu sauƙin rayuwa, shine kawai ya ɗauki hankalin mutane suka bi wannan hanya ha aka yi wannan zanga-zangar da aka yi. Kuma wallahi zanga-zanga an yi ta, amma kowa yanzu da wanda ya yi da wanda bai yi ba, kowa yana cewa da na sani ban yi ba.
Amma me ya faru lokacin zanga-zangar? Tsara ta ne ba a yi ba ko ba ta da shugabanni ne? Ya aka yi ta koma haka?
A dama talakawa ne ba tare da wani ya ce su yi. Tsadar rayuwa ce kawai ta sa suka fito don gwamnati ta ji, ta saurare su, ta gyara musu. Shine abin da ya sa aka fito. To daga baya ƙungiyoyin siyasa na adawa da gwamnatin suka sa hannunsu akan su ma cikin abin da suke so a rushe gwamnatin saboda su su zo su yi gwamnati nasu. Son zuciya ne kawai. Da ɗan Sudan waɗanda suka fara zanga-zanga da farar niyya da mutanen siyasa waɗanda suke so su yi mulki, dukansu daga baya Turawa da sauran ƙasashen waje suka sa hannunsu a abun. Kaɗan kaɗan ya zama su ne ma suke biyan kuɗin da abubuwan da za a yi. Su ne suke, Turawa ne da ƙasashen waje, su ne suke shirya duk abin da za a faɗi da inda za a je da inda za a taru da duk abubuwan da suka faru har aka kai aka rushe gwamnatin Sudan. Kuma daga baya abun ya fita ma a hannun al'ummar Sudan.
Akwai wasu gine-gine da muke gani a kafafen labaru, sai a nuna ga gini nan a Sudan an ciccire Ba gini ba ƙofa, gini mai kyau amma ba kowa, kaga an shiga unguwa ba kowa. Gaske ne a Sudan ne ko dai kawai ana yi dan a tsoratar da mutane?
Duka abin da kake gani, videos inda ake watsa a TikTok, a Facebook da sauransu da sunan guraren Sudan, haka ne, gaskiya na. Kuma na baka misali, kamar ka ce Khartoum ita ce capital na Sudan. Wannan garin birnin tarayya a yau babu kowa ciki fa, kuma babu ofis na gwamnati, duka an rushe, an sassace duka abubuwan da annan, an faffashe bankuna, an faffashe kamfanoni, an sassace duka kasuwancin mutane da sauransu. Babu wanda zai je ya samu shagon shi. Gidajen mutane, a zo cikin gidajen mutane, saboda mayaƙan ma yawancinsu an ɗauko su da ƙasashen waje suna yaƙa al'ummar Sudan. A zo a kori mutum daga cikin gidan shi, da shi da matan shi da iyalan shi. Wasu za a kama matansu a gabansu, a yi duka wani fasadi da matansu, ƙarfi da yaji a gabansu. Kuma na biyu, a zo a ɗauki duka abin da yake gidan mutum, an ka kai ma hawa a cire window da door da furnitures na gidan mutum da komi an yi. Mu waɗanda muka yi zanga-zanga akan biredi ya ɗaga daga 1 pound zuwa 2 pound, a yau biredin ya kai 250, ya linka fiye da so 100, kuma duka wani abu na rayuwa ya yi tsada. Don Allah al'umma Najeriya a yi tunani akan abubuwan da za a yi, kada a shiga cikin wani bala'i, a rushe ƙasa, kuma ƙara kama ƙasa talauci, a ƙara kama talakawa talauci, kuma a rasa rayuka. Dole za a rasa rayuka idan an yi zanga-zanga.
Ɗaya daga cikin ganau na irin abin da ya faru a Sudan ɗin da yanzu aka yake gudun hijira, Malam Muhammad Mustapha Sardaunan Wurno kenan. Lokacin da ya wurno Najeriya yana mai irabin lallaga irin abubuwan da suka faru na tarwatsa Sudan da ya ce yanzu ba ƙasar baki ɗaya. Yana mai cewa Najeriya su yi hattara, domin duk da yake addini ɗaya ne a Sudan abubuwa suka yamutse. Najeriya fa akwai bambance-bambance na addini, kabilanci da yare da abubuwan da ya ce idan ta tarwatse ba za ta yi kyan gani ba.
To sai dai a ci gaba da matsin lamba da ƙungiyoyi na addini suke ci gaba da yi na cewa ya dai kamata matasa su janye zanga-zanga nan, ƙungiyar Kiristoci tare ƙasa ne ita ma ta bala tana tabbatar da cewa ya kamata matasa su janye zanga-zangar, domin zanga-zanga ba zai faɗa ɗa mai ido ba. Shugaban ƙungiyar Kiristoci a tare ƙasar nan, Archbishop Daniel Oko, ya ce kamata ya yi lokaci da matasan suka ce za su ɗiba na kwanaki 10 suna zanga-zanga, kamata yi sun maida shi a ɓangaren fafutukan nemo hanyoyi da za a magance matsaloli da suke kalubalantar gwamnati cewa tana fama da su. Amma dai bai kamata a ce matasan sun taimaka wurin ruguza ci gaban da aka samu a Najeriya da ma dai zama sanadiyan salwantar rayuka da dukiyar al'umma ba. Lallai ne a cewar jagoran ƙungiyar Kiristocin akwai yunwa, akwai matsi na rayuwa, akwai hali na ƙalubale da 'yan ƙasa ke ciki. Amma dai ya zama wajibi al'umma su yi dukkanin mai yiwuwa wurin tabbatar da ganin cewa sun taimaka wa gwamnati a fita daga hali da yanayi da ake ciki. Sai dai an ji shugaba Tinubu ma dai yana faɗi wa babban shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro cewa akwai dukkanin mai yiwuwa na magance matsaloli da suka shafi zanga-zanga da matasa ke son shiga 1 ga watan Agusta. Domin alƙalma dai na nuna da cewa shugaban ƙasan ya yi gani da sarakunan gargajiya da su ma dai yake ta ci gaba da mika kokon bara cewa su dubi jalla a tattaro shawarwari da za a tattara a tunkuɗa wa matasan nan domin magance zanga-zangar nan. Wani rahoton ma dai na nuna cewa shugaban ƙasa ya yi gani da malaman addinai a daren Alhamis domin tattaunawa da su don magance matsalolin zanga-zangar da matasan suka tubure cewa sai sun shiga ciki. Duk da waɗannan alƙaluma da kira-kira dai, an ga ƙungiyoyi suna mika saƙonni a Iko wa kwamishinan 'yan sanda cewa ya fi ba su kariya, za su fito domin ci gaba da zanga-zangar su babu fashi.
Daga dagar dargar damu kocin hanci rashawan da ake gani ya ci mimiye Najeriya kuwa, gwamnatin Tinubu aka tana tabbatar da duniya cewa za ta yi ƙoƙarin kwakule jijiyoyin cin hanci rashawa tare Najeriya domin saisaita tattalin arzikin wannan ƙasa. Ministan shari'ar tarayyar Najeriya Lateef Fagbemi Akanga yana tabbatar da duniya wannan rana ta Juma'a cewa yanzu aka an fitar wasu tsare-tsare guda biyar na tsamo Najeriya daga tsarin cin hanci rashawan da za a durƙufar da duk wani yunkuri na durƙusar da Najeriya. Ya ce na ɗaya, za a yi ƙoƙarin toshe dukkanin hanyoyin cin hanci ne baki ɗaya. Sannan a wayar da kan al'umma, a kuma nuna musu haɗarin cin hanci rashawa a Najeriya, a kuma saka ƙarfi da toshe dukkanin ramukan rarike kuɗi a Najeriya. Daga baya waɗanda suka riga suka rarike.
Kuma a ƙoƙarin ganin an rungumo kuɗin da suka ƙwace tare da fitar da tsarin yin amfani da kuɗin da aka ƙwato gurin wanda suka sace kuɗin Najeriya domin gina wannan ƙasa. Yana mai cewa nan tsare-tsare su ne za a tasa a gaba domin tabbatar da an tattagi Najeriya zuwa tudun mun tsira. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji masu wakilan tare Najeriya cewa ai shi kan shugaban hukumar ta tara taran tattaro masu haɗe kuɗin Najeriya EFCC na cikin waɗanda take ƙoƙarin ganin ta rungumo shi kawai don ya zube mata bayani a gaban majalisar. Da ya masa suka ce sun kai ziyarar gani da ido sau biyu, amma an hana su shiga hukumar EFCC da suke ganin akwai wata rufa-rufa. Suna masu cewa goron gayyata da suka aika wa shugaban hukumar ta EFCC ya bayyana gaban su mata gagaran. Ya masa suka ce yanzu dai sun ba da kwanaki 4 kawai shugaban hukumar EFCC Mr. Ola Olukoyede ya tabbatar da ya tattaro jami'an da aka gayyata zuwa gaban masokilan tarayyar Najeriya domin baje bayani da ba da ba'asi akan kuɗin da aka hankaɗa hukumar ta EFCC don gudanar da ayyukanta da kuma amsa tambayoyi akan wasu abubuwan da 'yan masaukin tarayyar Najeriya suka ce akwai dai alamun rainin wayo, amma dai wannan ne wa'adi na ƙarshe da za su baiwa hukumar ta EFCC domin tabbatar da ta baje bayani akan zaren zargin da duk ake ganin za a iya yafa mata a wannan ƙasa. Zaren zargin kuma na zanzarewa da sanarin kuɗi ta hanyar shigo da mai daga ƙetare zuwa Najeriya da kamfanin mai na Dangote ya zira wasu jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya ne ke nema ya tabbata. Biyo bayan bayanan rahoto da ya ce yanzu dai an gano an ƙara ninninka shigo da mai Najeriya, musamman dai daga Maltan da aka ce cikin shekarun baya kwata-kwata ba shigo da mai ko da guga ɗaya daga ƙasar ba, amma a shekarar bara kaɗai an shigo da mai na sama da akalla dalar Amurka dala miliyan 2,000, da waɗannan ba ƙananan kuɗaɗe bane da a baya sai aka kusan shekaru 5 ba shigo da adadin mai mai wannan yawa ba. Wanda wannan rahoto kuma ke ƙara bayyana bayanin shugaban kamfanin Dangote, wato Aliko Dangoten, da ya ce akwai rinto da rimba-rimba game da shigo da mai a wannan ƙasa. To sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marabin iko suka faɗa shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan marabin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 1,036 ne ga dukkanin masu muzuran matse marabin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su ana arziki babu kiran yan ku dawo gida ba tsigo su da kan marabin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marabin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sigir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan haurobiya. Hauro biyawa hauro ya aka yi da dume da dabawan ribar buɗan gulayi an bai RBC ta turbuce hauro biyawa a tabcin sha da rakin kamfanci maga gulayi a zuwa da bolan dina ba dubi jalla hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa. Hauro biyawa a yi tabcin kwadalle ƙurƙawo har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zurwa da bolan dina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun Birniyar kan shirya shirin na An Ce Ka Ce. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.